Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Dan Arewa Technology. A koda yaushe muna ƙoƙari mu ga mun kawo muku bidiyo wanda za ta amfanar, wanda za ta fahimtar da mutane abubuwa da dama wanda suka shige musu duhu. To a yau ma Allah ya sa mun ƙara zuwa muku da wani sabon bidiyo. Shine wannan bidiyon ba dai kowane bidiyo ba ne wanda mafi akasari mutane wanda suke harkar online, kamar wanda suke popular a ɓangaren Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. To a yau ma mun zo muku da yadda za ka samu followers da yawa a IG, ka samu bidiyo ɗinka a yi liking ɗinsu, sannan ka samu followers, ka samu biyu da hotunanka, komai dai ka samu ka ga mutum yana da sama da 1000 a lokaci guda. To ba ɓata lokaci ba, a yau ma mun zo muku da hanyar a ranar ɗaya za ka iya samun followers guda 1000 tir, amma sai dai idan ka jajirce. Domin mujarrabi ne mai kyau ko kuma mai amfani wanda mu sai da muka gwada muka gani tabbacin abin yana yi tukuna za mu yaɗa wa mutane, saboda kar ka yaɗa wa mutane abin da baya yiwuwa, kaga wani ba zai ji daɗi ba. Na farko dama a rayuwa ana so duk abin da za ka yi ya zamanto kana yin gaskiya a rayuwarka. To ba tare da lokaci ba, kai tsaye za mu je zuwa bidiyon domin mu ga yadda abin yake kasancewa. Shin abin nan ma da ake faɗa ƙarya ne ko kuma dai gaskiya ne? To za mu tabbatar da shi yanzu. Sai mu je zuwa ga bidiyon mu ga abin da yadda zai kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka, wato Dan Arewa Technology. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗina, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Idan ka danna ƙararrawa, za ka ta buɗe maka, za ga alamar da aka rubuta all, sai ka danna mana all, domin shine ta hanyar da za ka na samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗora a YouTube channel ɗinmu. Sannan idan bidiyon nan ta burge ka, kai ƙoƙari ka danna mana liking, sannan ka yi share ɗin bidiyon nan domin wasu mutanen su amfana. Sannan ga ɓangaren masu yi mana tambayoyi ko kuma masu buƙatar wasu abubuwa, bayanai daga wajenmu, to su yi ƙoƙari suna mana magana ta ɓangaren comment, domin ta iya wannan hanyar ne mutum zai iya samun damar da zai mana tambaya domin ba shi amsa. Saboda wasu suna mana tambayoyi, misali za su yi tambaya sai sun buƙaci ta ɓangaren private, yadda zan yi private chat da su. To kaga ta hanyar nan babu taimako a cikinsa. Me babu taimako a cikinsa? Saboda wasu mutanen ba za su amfana da wannan tambayar da kai ba. Ka kuma za ta iya yiwuwa a ce akwai wani mutumin da ke irin wannan tambayar taka ko ke da wannan matsalar taka. Amma publicly idan muka amsa wannan tambayar, kaga za ta isar da kowa, sannan kuma mai buƙatar tambaya irin wannan, kaga shikenan an riga da an wuce wajen. To ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je gundarin bidiyon abin da ya kawo mu. Kamar yadda ya nake muku magana akan za mu yi bidiyo akan yadda za ka samu followers ne a cikin Instagram. To ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga zuwa gundarin bidiyon. Da farko abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga cikin Instagram ɗinka, wannan application ɗin kenan, Instagram. Da zarar ka shiga cikin wannan application ɗin, zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma, za ka zo daga nan gefen, gashi nan daga nan gefen za ka gani. To za ka danna wajen, za ka danna me ɗin nan. Daga sama in ka duba daga nan sama, za ka ga adadin mutanen da yake da su followers, misali ga su nan 337. To ba ku gani a ƙarshen bidiyon nan, idan ka biyo bidiyon nan har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda wannan subscribe followers ɗin nawa za su ƙaru su yi yawa. To abin da za ka yi shine za ka zo nan wajen daga sama gunda na ɗan yi hiding ɗin nan nasa da alamar ja, za ka zo ka danna shi. Daga sama idan ka ƙara danna shi, za ka ga gun da misali aka rubuta setting nan wajen kenan, sai ka danna shi. Kana dannawa, daga can ƙasa za ka ga gun da aka rubuta login out, za ka ga gun da aka rubuta add account. To abin da za ka yi shine za ka zo ka danna gun nan da aka rubuta add account. Da zarar ka danna gun nan da aka rubuta add account, daga ƙasa za ka ga gun da aka yi create new account, daga sama kuma za ka ga gun da aka yi login existing account. To inda za ka danna shine za ka danna gun nan da aka rubuta creating account. Da zarar ka danna, sai ka jira gun ya buɗe kamar haka. To creating account dama da ake yi yanzu a yanzu shine za ku fahimci abin da nake nufi, shine za mu yi creating ɗin sabon account ne wanda zai taimaka mana wajen da za mu samu followers da shi. Misali bari na yi creating ɗin account yanzu ku gani kai tsaye. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani na rubuta, na yi Creating ɗin suna Abdul 12. To gashi wannan sunan da na creating ba zai yi ba, sai dai ko na sa wani. To gashi nan suna bani dai ga nan wani zaɓin wanda zan iya zaɓa. To misali bari mu zaɓi guda ɗaya daga ciki kawai. To gashi nan kamar yadda kake gani sun bani alamar good daga nan gefen, zan danna next. Za ka yi creating ɗin password wanda kake so, wanda ba za ka manta ba. Misali ni bari in creating ɗin password ɗin da nake gani. To wannan password ɗin ba zai yi ba, dole sai ka yi creating ɗin wani. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan complete sign up, sai mu danna complete sign up ɗin nan. Za ka zo nan wajen za ka gani daidai completely dai kai ƙoƙari ka gama. Yauwa, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani gashi nan mun buɗe sabon account. Gashi nan bari mu zo daga nan sama. Idan ka shiga can account ɗin za ka gun da aka rubuta editing, sai ka shiga wajen da aka rubuta editing ɗin nan. Idan ka zo daga wajen da aka rubuta editing za ku kamar gashi nan yadda kuke gani, gashi username ɗin da muka yi creating. Gashi nan wannan shine username ɗin da muka yi creating. Za mu zo mu yi copy ɗinsa kamar yadda kuke gani, gashi mun yi copy ɗinsa, shikenan sai mu fita daga cikin wannan shi application ɗin na shi wannan Instagram ɗin. To bari ku gani kai tsaye inda za mu je mu samu wannan followers ɗin da nake muku bayani ba tare da ɗaukar lokaci ba. Bari mu shiga ciki ku gani. Abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga cikin wannan Chrome browser ɗinka. Wannan Chrome browser za ka zo ka shiga cikin ta. Da zarar ka shiga ciki ta buɗe ma kamar haka, za ka zo gun da ake yin searching sai ka rubuta IG Tools. I G sai ka rubuta TOOLS. Yauwa, kamar yadda kuke gani ma daga sama gashi nan za ka ga gani gashi nan ya ma bani alamar shi wannan abin da kuke gani application ɗin. To abin da za ka yi shine gashi daga nan wajen kamar yadda ya ƙara buɗe mun ɗin nan kuke gani, sai ka zo ka danna shi. Yauwa, gashi kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe mun, akwai wani account ɗin ma a ciki. To abin da za mu yi shine daga sama nan wajen akwai alamar hoton mutum ɗin nan, za mu zo mu danna shi domin mu samu mu log out. Yauwa, gashi kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe mana yadda inda za mu zo mu sa username ɗinmu da muka yi creating ɗin wannan new account ɗin da kai creating, shi za ka zo ka rubuta a nan wajen. Kamar abin da muka yi creating shine Abdul. Ok, ba ma a hefa na riga da na yi copy ɗinsa. Za ka zo wannan copy ɗin da muka shiga kai sai ka zo ka yi posting ɗinsa a nan. Kun ga directly ga username ɗin nan ya fito. Sai ka zo ka sa password ɗinka wadda kai creating da shi. Da zarar ka gama sai ka sa password ɗinka da username, sai ka zo ka yi login. To successfully da ka yi login gashi nan zaka ga ya buɗe maka. Gashi nan daga nan sama za ka gani nan daga nan sama nan wajen gashi nan za ka ga followers ne, ga liking idan kana da buƙatar liking, gashi nan kuma dai da sauran abubuwa da dama, har ma comment idan kana buƙata, har ma bidiyo ɗin in kana so a yi biyu ɗinta duk za ka iya zazzaɓa sai ka sa a ciki. To da yake mu yanzu directly mun zo akan comment ne, bari kai tsaye mu koma cikin IG Tools ɗin mu ku gani cewar ga adadin followers ɗin da muke da su, sannan bayan mun yi followers ɗin nan kuma nawa za mu ƙara samu. To bari mu dawo cikin Instagram ɗin application ɗin namu ku gani abin yadda zai kasance, domin ku yi confirm ɗin cewar gashi abin da muke da shi, sannan kuma gashi adadin abin da za mu samu a kai za su daɗu. Wannan na yi log out ɗin application ɗin account ɗin da na buɗe ɗazu ne. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan dai har yanzu dai muna kan 337 Followers ɗinmu. To bari mu gani shin tabbas idan mun je mun yi wannan abin da muka ce za mu yi ɗin za su ƙaru ko kuma ba za su ƙaru ba. Bari kai tsaye mu koma cikin application ɗin Chrome ku gani. Yawwa, to gashi mun dawo cikin application ɗin. Abin da za ka yi shine daga nan wajen da aka rubuta wannan add follower ɗin, to daga ƙasansa akwai gun da aka rubuta go to services nan ɗin nan. To shi za ka zo ka danna wannan go to service ɗin. Kana danna go to service ɗin nan, gashi za ka gani you are credited 40. Gashi nan followers ɗin da zan iya samun ƙaruwar su shine guda 40. Duk bayan 24 hours zan iya zuwa na ƙara shiga cikin wannan account ɗin kuma in ƙara samun wannan followers ɗin guda 40. To yanzu a nan wajen shine za ka ga nan wajen da aka rubuta username, sai ka zo ka rubuta asalin wannan main wanda kake da shi Instagram account ɗinka wadda kake amfani da shi, shi za ka zo ka rubuta username ɗinsa a nan. Kamar ni yanzu gashi nan bari rubuta nawa, kamar na real. Yauwa, kamar gashi yanzu wannan shine username ɗin Instagram ɗina, sai na zo na yi submit ɗin sa. Za ka gun da aka rubuta submitting daga ƙasa shine nan wajen, sai ka zo ka danna shi. Kana danna submitting za ka ga da ƙasa ya rubuta maka quantity. Shi wannan quantity ɗin, wajen da aka rubuta wannan quantity ɗin nan, wajen da aka rubuta quantity, to shi za ka zo ka rubuta adadin wannan credential ɗin da ka gani nan. Misali nan wajen ba gashi an ba mu 40 ba, to a nan ɗin ma wajen quantity za mu zo mu rubuta 40 ne. Kana rubuta 40 sai kai submit. Da zarar ka yi submitting sai ka ɗan jira wasu ɗan daƙiƙan lokutoci, ɗan wasu 'yan sakanni, sai ka koma cikin IG ɗinka, asalin account ɗinka, za ka ga cewar followers ɗinka sun ƙaru ko ba za su ƙaru ba. To yanzu bari mu koma cikin mu duba mu gani cewar sun ƙaru ko kuma ba su ƙaru ba, tunda mun riga mun yi submitting. Kamar yadda kuke gani gashi nan 337 ne ko yanzu gashi nan ka duba za ga sun koma 377, da 37 ne, kaga yanzu guda 40 sun ƙaru kenan. Gashi daga nan ma wajen za ka ga nan ana nuna min cewar wanda suka yi following ɗina gashi nan mutanen ka gan su nan guda 40, guda 40. To alhamdulillahi, wannan bidiyo idan ta burge ka muna da buƙatar ka danna mana liking, sannan kada ka manta kai subscribe ɗin wannan channel ɗin domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mu ne Arewa Technology, a koda yaushe za mu yi ƙoƙarin kawo muku bidiyoyi wanda za su ingantar su ilmantar. Kada ku manta da mu a koda yaushe, ku riƙa bibiyar shafukan mu domin samun ci gaban rayuwar mu da mu da ku gabaki ɗaya. A yau wannan shine ƙarshen wannan bidiyon namu, sai ku biyo mu a bidiyo na gaba yadda za mu yi a TikTok, yadda za ka samu followers a TikTok da yadda za ka samu liking a TikTok. Shi ma za mu yi bidiyo a kansa, ku biyo mu a sati mai zuwa nan gaba. Ba da yardar Allah za mu zo muku bidiyo akan wannan ma ɓangaren. Ba wannan kaɗai ba ma, za mu riƙa kawo muku bidiyoyi da yawa masu inganci. Bi salam, sai mun haɗa bidiyo na gaba.